Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 7 wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A yau ne Lahadi wata ƙawar Ladidi ta zo ta yi mata make-up saboda tana da shago. Kwalliyar Hausa dai aka yi mata, dukan ƙawayen sun sa farar riga da kuma zanin atamfa suka fitar anko. DJ Jalal ne ya ɗauko DJ kasancewar gidan yana da fili. Bayan amarya da ango sun fito, DJ ya ce, ga amarya nan ita da angon ta, please ku tafa musu. Bayan an gama tafin ne DJ ya saki waƙar da aka yi musu. Umar da baki ya ƙi rufuwa ya riƙo hannun Ladidi suna rawa. Sauya waƙar aka yi suka nemi guri suka zauna. DJ ya ce, muna son mu ga ₦5 a wajen nan. Jelan ne ya sa 1,000. Ana cikin haka ne Momi ta fito. Ta ja Ladidi ta ce, a sa musu waƙar da aka yi musu. Ladidi kanta sun kuye suke rawar da Momi, ba ƙaramin kuɗi Momi ta zuba ba. Ana cikin rawa 'yan uwan Momi suka fito da su goruba, magarya, taura, aduwa, sai fate wanda ya ji kaya a teka ta kayan take away da kuma dambu. Kai kowa dai ya yaba da wannan shirin da aka yi, an yi taro lafiya an tashi. Washe gari kuma za a yi kumbo da fans ku zo ku ga ƙayatuwa da wajen yi. Tunda aka fara kumbo ake jiran amarya, tana can ana yi mata kwalliya. Material ne a jikinta mai tsada sai kuma head tie ɗinta da ta ɗaura kasancewar milk ne material ɗin. Ta ɗaura pink head sai kuma takalmi shi ma pink and milk. Wow, gaskiya amarya ta fito ta sha lalle. Umar ne ya shigo ya sa shadda pink hula milk. Wow, shi ma fa angon ya haɗu. Momi da take jin farin ciki ta shigo da turare a hannunta ta fesa wa Ladidi ta kuma fesa wa Umaid. Sai ga 'yan uwan Momi nan sun shigo su ma suna ta guda. Wata kakar su Umaid ce ta shigo tana sanye da wata tsaleliyar atamfa da karanta kasan naira ta yi kuka. Sawa ta aka kirawo Ladidi. Ladidi tana kuka aka shigo da ita lokacin ta canja kaya, atamfa ce holin mai tsadar gaske, riga da siket mai adon stone a jiki. Tunda aka fito da ita take kuka mai cin rai. Gaba ɗaya 'yan uwan Momi ne suka riƙo ta suka wuce da ita fat ɗin Momi. Lulluɓe ta na ga an yi daga nan kuma aka ɗauko turarruka masu ƙamshi aka fara fesa mata saboda take jin zafin rabuwar da iyayenta. Gashi kuma yanzu wanda sha'awarta yake yi shi za a aura mata, kuma tsananta kukanta ta yi saboda zuciyarta ta yi ɗaci. Jiyo muryar mutane suna rangaɗa guda ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da za ta tafi. Momi ce ta janyo ta jikinta, kana ta ce, Khadija, duk abin da zan ce na faɗa miki tun jiya, sai dai zan kuma yi miki tuni da ki riƙe mijinki da amana kuma ki yi biyayya gare shi, ki bi duk wani abu da yake so in har bai saɓa wa shari'a ba. Wani kuka ne ya kuma kubuce mata saboda wannan nasihar ba ƙaramin shigarta suke yi ba. Bayan Momi ta share hawayen da suka zuba mata ta ce, wasu mata da alama ƙannenta ne ta ce musu, su raka Khadija ɗakin daɗi. Kafar Momi Ladidi ta riƙe tana kuka mai tsuma zuciya, kowa na wajen sai da ya zubar da hawaye saboda tausayi. Bayan sun kai ta ɗakin daɗi ne ya fara yi mata nasiha, bayan waɗanda suka rako ta sun kauce ya fara sanya mata albarka. Daga nan ya fara da ina alfahari da ke Khadija, ki bi mijinki kar ki yi ƙoƙarin saɓa mai, kuma ya kamata ki sani kar ki kasance mai ɗaga murya a kan ta mijinki, ki bi umarnin mijinki, kar ki saɓa masa in dai umarnin bai saɓa wa addinin musulunci ba. Kanta kasa ta ce daɗi na gode. Wani ƙaramin akwati daɗi ya ɗauko wasu makullai ne na mota. Miƙa wa Khadija ya yi duk da ɓacin ran da take ciki, sai da ta dara saboda tsabar farin ciki har ƙyalƙyalewa da dariya take.
Hakika Daji ya ji farin ciki tare da kuma sanya mata albarka. Kira ya yi a kan a zuwa tafi da Khadija. Ba da wani dogon lokaci ba sai ga wasu mata nan suka ɗago ta. Kiran sunan Daɗi take, amma ina shi ma bai yi magana ba. Hawayen da suka zubo mai ya share ba tare da kowa ya gani ba. Humaid ne ya zaune a ɗaki, abokanan shi yana hutawa. Wani abokin shi ne ya ce, "Abokina, wallahi ka huta saboda wannan bebin taka ta gama haɗa maka komai." Humaid ne ya gyara zama yana kallon abokin nashi na ci. Ya ce, "Ba na son irin wannan wasan." Daga nan ya gyara zama. Jiyo karar wayar shi ne ya sa shi duba gurin da ya ajiye wayar. Ganin nan ba babu suna ya sa shi jinkirta ɗaukan wayar. Sai da aka yi six miss call sannan ya ɗauka. Jin muryar wani ya sa shi gyara zama, ƙirjin shi na dukan uku uku. Ya ci ne ya ce, "Me?" Wata razaniyar ƙara ya sa yana cewa, "No, wallahi ba ita ba ce." Kana ya miƙe yana layi. Abokin nashi ya ce, "Humaid, akwai matsala ne?" Idan Humaid da ya sauya launi ya juyo ya ce, "Babu komai, zan dawo anjima." Abokin bai ji daɗin haka ba, amma sanin halin Humaid ya sa shi yin shiru da bakin shi. Bayan Humaid ya isa gida ne ya hango Khadija ita da ƙanwar Momi suna magana. Wata muguwar tsanarta yake ji a cikin ran shi. Wucewa fat ɗin shi yayi ba tare da ƙara kallon wajen da amaryar tashi take ba. Direct falon Daɗi ya nufa, kafin ya shiga sai da ya tsaya sosai yana tunanin kalmar da zai faɗa wa Daɗi. Ganin ba shi da mafita ya sa shi shigewa kai tsaye. Bayan ya yi sallama ne ya samu Daɗi zaune da laptop a hannun shi. Daɗi ne ya cire farin glass ɗin da yake mana idon shi. Kana ya juya ya kalli ɗan nashi. Kan Humaid na ƙasa saboda baya son su haɗa ido da Daɗi. Bayan sun gaisa ne Daɗi yake ce mai, "Lafiya kuwa na ga kayi shiru?" Daɗi ne ya ɗago kai ganin mood ɗin Humaid ya sauya sosai ya sa shi cewa, "To me kuma ya faru?" Idanun Humaid sun ƙara kaɗawa, ya ɗago kai yana duban Daɗi ya ce, "Daɗi, don Allah, don darajar manzon Allah ka fahimce ni, Daɗi." Daɗi da bai san inda Humaid ya dosa ba saboda babu abin da ya fahimta. Humaid ne ya ce, "Daɗi, na fasa auren Khadija." Sauran kalmar ta makale a bakin shi ganin wani mugun kallo da daɗin shi yake jifan shi da shi. Daɗi da yake jin ran shi yana yi mai ɗaci ya dubi Humaid da jikin shi ke rawa ya ce, "Wallahi wallahi ko bayan raina ban yarda a ce ka fasa auren Khadija ba, da uban wa ya sa ka don uban me ubanka me yasa ka sa haka ka ce haka kana son ta ko dan kana so ka wulaƙanta mu?" Girgiza kai Humaid ya yi saboda yana ganin Daɗi ba zai fahimce shi ba. Daɗi ne ya ce, "Tashi ka fice min mara kunya da baka san mutunci ba, ni za ka zo ka ce wai ka fasa auren Khadija, to dama gobe Juma'a aure babu fashi, wallahi sai an yi." Humaid ne ya saurin ficewa daga fat ɗin Daɗi saboda kar Momi ta san halin da ake ciki. Koma bedroom ɗin shi yayi ya hau makeken gadon shi. Juyi yake saboda zuciyar shi ji yake yi kamar za ta fashi. Ya fara tuno kalar tanadin da ya ce zai yi wa Khadija, amma yanzu gashi komai ya rushe. Ya fara kuka kamar wani ƙaramin yaro, sai kuma ya tuno cewa gobe ne fa ɗaurin auren. Dafe kan shi da yake faman ciwo yayi yana salati. Akwatin shi da ya cika shi da ɗinkuna ya kalla saboda shirin da ya yi na biki kusan kaya kala 30, amma gashi komai ya ruguje. Khadija ce zaune kusa da Umma tana ƙara tunatar da ita akan zaman lafiya da kuma ibada da haƙuri. Wata gora babba Momi ta ɗauko ta ba Khadija ta ce, "Kin ga wannan Saudiya aka kamin shi. Dan ke na sa aka taho da shi saboda ba ko ina ake samun shi ba." Ita dai Ladidi ta kasa gane me Momi take nufi. Momi ce ta dubi Ladidi kana ta ce, "Zuma ce ta mata, kullum za ki dinga sha, amma fa yana da ƙarfi. Ƙaramin cokali za ki dinga sha." Ladidi ce take mamakin Momi take zayyane mata irin waɗannan magunguna. Ranar ɗaurin aure. Yau Juma'a yau ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Khadija Musa da Humaid Adam akan sadaki 100,000 lakadan ba ajalan ba. Abokanan su Humaid ba su ji daɗin ganin yanayin angon ba kasancewar baya cikin nutsuwar shi saboda inda yake ba su labarin shagalin da za su yi a gun bikin da kuma garar da zai kwasa. Amma sun ga yanzu ko sunan amaryar baya son ji. Kowa da ka gan shi kaga yana cikin farin ciki a yau saboda biki, amma babu ango. Biki ya yi biki amma banda mutum biyu, wato Khadija da Humaid.
Wato ƙawar Khadija ce ta ce ya kamata mu tambayi Humaid saboda mu sa inda za a yi dinner. Khadija ta ce kuna iya zuwa, ba zan hana ku ba. Babbar ƙawar ce mai suna Ramsi ta ɗaga waya tana lalubar lambar Humaid. Idan ƙawayen sun fi shiri sosai. Jin ta kira wayar tana ta ringing ba ɗaga ba ya sa ta daɗa gwadawa. Cikin ƙaraji ya ce, "Wai waye ne please? Bana son takura." Ramsi ta ce, "Humaid, baka ganin namba ta ne, ni ce fa." Humaid ne ya ce, "To ina gani sai me, yanzu me zan miki?" Hakika Ramsi ta ji zafin, amma sai ta daure ta ce, "Dama maganar dinner ne, shine na ce kafin a tafi ne za a yi ko kuma sai an kai amarya?" Jin ya daka mata tsawa ya sa ta zabura ta ce, "Daga tambaya sai ka nemi firgita ni, to ka sani ko a gidanmu babu mai yi min tsawa, ka kiyaye." Kula ta bai ba ya ja waya ya kashe. Khadija ko kuka take yi, daman ta san za a yi hakan. Ta fara magana da ƙarfi tana cewa, "Dama wallahi na kawo wannan ranar saboda ya ga an ɗaura aure na zama mallakin shi, shi ne yake son tun daga yanzu ya fara wulaƙanta ni." Kashe wayar ya gaba ɗaya don baya son jin duk wani abu da ya shafi Khadija, saboda a halin yanzu wutar ƙiyayyar ta ce take ruruwa a cikin zuciyar shi. Da misalin ƙarfe 9 na dare sai ga motocin angwaye sun zo ɗaukan amarya. Bayan an gama yi mata make-up da su nasiya aka ce ta fito su tafi. Tunda ta ja ka ta kankame momi sosai tana jin zafin tafiyar da za a yi da ita. Saboda ta yi nadamar auren Humaid, amma babu yadda za ta yi, dole ta yarda ko don soyayyar da su momi suka nuna mata. Gashi Daddy har da bata mukullin mota. Tana cikin tunani ne ta ji muryar momi na cewa, "Ina Khadija ta ina Khadija?" Share hawayenta ta yi kana ta gyara ya ta ƙara yafa gyalenta. Jin alamun shigowar Umma ya sa ta daidaita natsuwarta. Bayan momi ta shigo ta ganta a zaune ta takure gefe ɗaya. Cikin azama ta ce, "Ta so mu je ki wanka, kin ga masu mota sun iso." Jiki babu ƙwari Khadija ta tashi ta rufa wa momi baya. Bayan sun wuce toilet ɗin momi ce ta ce, "Zo nan." Suna shiga momi ta haɗa mata wasu turarruka da kuma magunguna ta shige wanka. Bayan ta fito ne momi ta sa a yi mata make-up, aka fito mata da kayan da za ta sa. Fans, ku zo ku ga Khadija kamar tauraruwa, kowa sai mararin ganin ta yake. Bayan sun gama ne aka fito da ita tana sanye da Swiss lace ɗinta mai ruwan ganye. Fito da ita suka yi aka fara rangada guda. Khadija kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Momi juyawa ta yi saboda ba za ta iya ganin Khadija a yanayin kukan da take yi ba. Wata kakar so mace ta ce, "Zo yarinya ki bismillah ki shiga." Haka Khadija ta shige mota tana kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Tunda suka tafi momi ta koma bedroom ɗinta tana ta sharar hawaye, ganin ai yau ranar farin ciki ce a wajenta ya sa ta murmushi. Da yau Humaid ya auri wacce take so, a da ta yi musu kana ta haura sama wajen Daddy. Samun shi ta kwance yana duba wani fayil na business ɗin shi, yana ganin ta ya fara sakin murmushi. Ƙarasawa ta yi ta faɗa saman ƙirjin shi tana shafa mai kai cikin jin daɗi. Daddy ya ce, "My lovely na, menene?" Momi ce ta fashi da kuka tana cewa, "Shi kenan, yanzu zan daina ganin Khadija a kusa da ni." Gyara musu kwanciya Daddy ya kana ya fara share mata hawayen fuskarta, daga nan kuma ya rufo musu ƙofa. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ladidin Ƙauye. Littafin da Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Kada ku manta da danna wannan channel tamu subscribe. Waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne tuntuni sun danna mana subscribe. Su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake ce muku bisalam.